Jam'iyyar LP ta nesanta kanta daga haɗakar su Atiku Abubakar, inda ta bayyana cewa ba ta cikin shirin haɗaka da kowace jam'iyya. Ta gargaɗi Peter Obi da sauran jigajigan jam'iyyar da su nesanta kansu daga ire-iren wannan haɗaka domin ba ta aika kowa ba. LP ta ce halartar Obi taron haɗin gwiwa ba tare da amincewar jam'iyya ba ya nuna raini ga shugabancin jam'iyya da ƙin girmama doka. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gabanin zaɓen 2027, jam'iyyar LP a ranar Litinin 26 ga watan Mayun 2025 ta ƙi yarda da kowace haɗin gwiwar siyasa da sauran jam'iyyun adawa. Jam'iyyar LP ta ja kunnen ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da sauran masu ruwa da tsaki a LP da su nisanci haɗin gwiwar da ake ta yayatawa. LP ta nesanta kanta da haɗakar su Atiku. Wannan gargaɗi dai tare da nesantarwa na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin LP Obiora Ifoh ya fitar a shafin jam'iyyar na X. Tsagin jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Julius Abure ta jaddada cewa ba ta cikin wata tattaunawa ko shiri na haɗin gwiwa da kowace jam'iyya. Ta ce saboda haka ba ta goyon bayan mu'amalar da Peter Obi ke yi da jagorancin shirin haɗakar adawa irin su Atiku Abubakar. LP ta yi kira ga 'yan jam'iyya da su kasance masu biyayya ga shugabancin LP na ƙasa, kwamitin amintattu, gwamnan jam'iyyar guda ɗaya tilo Alex Otti da sauran masu ruwa da tsaki da ke ƙoƙarin bunƙasa jam'iyyar. LP ta ce Peter Obi ya raina shugabanninta. A cikin sanarwar, LP ta ce, "Mai girma Peter Obi, sa'o'i kaɗan bayan bayyana aniyarsa ta tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar LP, an gan shi a ranar Lahadi 25 ga watan Mayun 2025 yana halartar wani taron ƙungiyar haɗin gwiwa a Abuja ba tare da izini ko amincewar shugabancin LP ba. Wannan abu ya daɗa rikita mu, kuma muna ganin Obi bai tabbatar da matsayinsa kan zaɓen shugaban ƙasa na 2027 ba. Mun sha faɗa cewa jam'iyyar LP ba za ta shiga kowace irin haɗakar siyasa kafin babban zaɓen 2027 ba, don haka ba za mu lamunci mu'amalar da Obi ke yi da waɗannan ƙungiyoyi ba. Wannan ƙalubale ne ga shugabancin jam'iyyar, kuma muna ganin hakan raini ne ga ikon jam'iyya na yanke shawara kan mu'amalarta." Jam'iyyar LP ba za ta ba Obi tikiti kai tsaye ba. Wannan sanarwar dai ta LP ta bayyana wa 'yan Najeriya cewa ba za ta ba Obi tikiti kai tsaye a 2027 ba, dole ne ya gwabza da masu sha'awar yin takara ƙarƙashin jam'iyyar. Duk da dangantakarsa da jagororin ƙungiyoyin jam'iyyun masu adawa da ke ƙoƙarin ƙalubalantar APC a zaɓen 2027, tsohon gwamnan jihar Anambra ya shaidawa magoya bayansa cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar LP. Sai dai wannan sanarwa na iya zama wani ƙalubale a gare shi, domin dole ne ya gwabza da masu son yin takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin LP idan yana son tikitinta.